Abdallah abin yabo manzo. Ya Rabbana Allah, ka samu musadiran gobe. Ya Rabbana Allah, ka samu musadiran a daddaga hannu. Ya Rabbana Allah, ka samu musadiran gobe. Ya Rabbana Allah, ka samu musadiran gobe. Har mi hannu gaba.
Muhammad Rasulullah, khairul wara masoyin Allah, manzo uban Rukayya. Khairul wara masoyin Allah, manzo uban Rukayya. Manzo Rasulu shine mai ceton mu, tan mu, tan mu. Manzo Rasulu shine mai ceton mu, tan mu, tan mu. Ya Nabi Allah, amin Allah, Rasulullah. Ya Nabi Allah, amin Allah, Rasulullah.
Wannan waƙar da ya karanta a shekara 40, ina yin shekara ta kai 40, shekara ta 41. Amma ka ga yanzu wani sai ce shekarar jiya aka. To ka san sirrin abin, annabi kullun sabo ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gudanar saboda yanayin takar da za su kara juya mu ba wa a Shek Abdul Fatahi, Sheikh Dr. Sina Abubakar Gwaran Bisi. Insha Allah ta'ala.
Allah ƙara lafiya. Allah bar mu da shi. Annabun dai. Annabun dai.
Muka yi maulana.
Manzon Allah ya yi. Mun gode mai hafi Allah ya yi mana kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Dakta ya ma'afuwa. Gaskiya an riga an gama komai, an yi manzan Allah, an kira manzan Allah, kuma an ambaci Qur'ani, shi ke nan zancen daman zaman ke. Saboda haka dama ni na riga ni dan ƙungiya ne yan ambaton manzan Allah. Kawai zan ɗan faɗi kalma ɗaya ko uku, shawara ga yan ambato. Shi Ambato Foundation, kamar yadda muka sani, mawaƙa ne ko kuma masu yabo ne na manzan Allah. Tun da muka zauna dama bayani ake yadda za a yi manzan Allah, yadda ake yaban manzan Allah. To a gaskiya shi yabon manzan Allah sunna ce mu'akkada, ta fita tun daga lokacin manzan Allah. Kamar yadda ya tabbata, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an mai abubuwa da yawa na bajinta, daga karatun Qur'ani zuwa ibada, wanda sahabbai sun yi da yawa, amma ba taɓa ganin abin da manzan Allah yake motsawa ba, yake kyauta irin yabon shi da ake. Saboda haka mun yi muku bishara kan cewa wallahi muna cikin wani alkhairi na cusa mutane soyayya manzan Allah. Kana zaune a ɗaki, yaro ƙarami yana can yana ta ambaton manzan Allah, kai baka sani ba. Saboda haka kuna kan kada mai girma. Amma manzan Allah yana da runduna. A cikin rundunar nan tashi, wallahi tallahi, ɗaya daga cikin wanda suke gaba-gaba masu yabon manzan Allah ne. Saboda haka mugun haɗari ne da yabon manzan Allah idan mutum bai yi wannan abubuwan guda uku ba. Yabon manzan Allah mugun lada ne da shi da alkhairi idan mutum yi wannan abubuwan guda. Na ɗaya, a matsayin ka na mai yabon manzan Allah, dole ikhlasu niyya, mutum ya tsarkake niyyar shi. Yanzu idan duniya ce za ka yi ba, kamar yadda Malam Hafiz Dakta ya faɗa da wasu suna nan suna roƙon masu kuɗi, wasu suna nan suna roƙon manya. Sai ka je dan zamba kwanan nan ma wasu su ce a je a wanki gara. Sai mutum ya je ya kawai dan ya ɗan samu abin da zai ƙara gaba. Kuma ya wanki gara. Harkar manzan Allah ba ka shiga harkar manzan Allah da wata niyya ba dan soyayya ba kawai. Ɗaya na ɗaya. Na biyu, a cikin soyayyar manzan Allah, ba a yabon manzan Allah a ido. Sai da sani. Yanzu idan na ce maka ina da mata sunanta Jamila, yi mata waƙa, sai mutum ya mata waƙa, ya ce kin fi kowa kyau a duniya, kuma ya san bata ba. To shi manzan Allah sai an san shi ake shi. Yan uwa, duk sha'irai ne cikin ambato. A je a buɗe karatu, a buɗe littafi, a nemi jin lecture ba ilimi ba ne. Sai ka buɗe littafi sannan za ka san manzan Allah. Kamar yadda mun ji wannan kuɗin shekul arab da suke bayanin manzan Allah.
Hanyoyin sanin manzon Allah in ka buɗe Qur'ani ba za ka yi lissafa ba. Haka nan in ka tuho athari cikin hadisan manzon Allah ba za ka yi lissafa ba. Ba a ji a nemi. Sai shawara ta uku shi ne, yan uwa, ko Allah ya sa mutum ya yi ikhlasu ne, ko Allah ya sa mutum ya yi ilimi, ko in kana son haske sai ka yi zikiri. Abinda wasu shekaru na yanzu kwata-kwata gaskiya sun aji manya-manyan bayan Allah na baya, irin su Yusuf Nabhani, su Imam Busiri, har abin ya gangaro irin su Shehu Ibrahim, wanda suke mugun nisa a cikin soyayyar manzon Allah, wallahi sai su yi zikiri. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Wallahi sai an yi zikiri, da zikiri ake samun haske. Wani idan zai yi baiti ɗaya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tura hadiya miliyan kaza, 100,000 kaza, an buɗe mai ƙirjin shi sannan zai yi. Amma kai kawai saboda ka ɗan haɗa baitin wannan da baitin wannan, ko ka ji waƙar wani, kai ma ka shiga studio ko bara ni je ni ma waƙa, akwai haɗari. Ko sa ina haɗari yake? An ce ya Rasulullahi, ba na iya ci, ba na iya sha, ko soyayya ka ta hana ni bacci. Sai ka ta hana ka. Ta hana ka bacci, ka kasa ci, ka kasa sha. Wallahi akan manzo Allah kake faɗa. So da haka dole ka haɗa wannan kai zikiri sosai, soyayya ta kama zuciyarka, ya zama na cewa sanda kake yin ma baitukan kana cikin maye, sanda kake cikin baitukan kana cikin maye na soyayyar manzo Allah kake ambata abin da kake ambata. Saboda haka ba daɗewa zan bayan uwa, shawara nake so in baku. Na ga wannan zama ne yau wanda kusan gabaki ɗaya an taru sha kuma duk na san masu ambatan manzo Allah dan taken ku kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
So da haka don Allah a kula wajen ambatan manzo Allah, a riƙe wannan abubuwan sosai, insha Allah za a dace. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Kusanci Allah ya saka da alkhairi. Yau muna jin abubuwa da yawa ko? To Allah mun gode, mun gode. Ina ga kafin mu dawo kan halifa da har ila yau a Sheikh Malam Markoki, za mu ba wa shi coordinator na All States, Malam Mustapha a Dogos. Insha Allah. Na farko abu biyu zai yi. Zai ƙara marabtar mutane.